Saƙon da nake da shi wanda zan rufe da shi yau, magana ce da take da muhimmanci ƙwarar gasken gaske. A kun san wasu sun je sun ɗauko maganan Muslim Muslim ticket ɗin nan, kuma mu mun faɗa musu, mun ce musu maganan Muslim Muslim ticket a wannan karan ba buƙata ba ce ta addini, buƙata ce ta wasu mutane. Mu muna duba al'ummanmu da masifa da bala'i da take ciki a yanzu a wannan yankin. Wasu bayanan sai gobe idan Allah ya kai mu a masallacin ɗan Fodiyo zan ƙarasa su, amma yanzu zan ɗauki magana muhimmiya sai in ba da amsa a kanta. Da muka zo muna maganan akan abin da ya shafi a wannan yankin a yanzu, babu wani mutum da muke ganin ya rage ta fuskar siyasa yana da ƙarfin tattalin arziki da yake iya tsayawa ya wani abu in ba mutum ɗaya ba, shine Wazirin Adamawa. Sai mutane suka taso da nasu bayanan. Abu na farko, akwai kwanan nan wasu sun ɗauko suka tutturo min cewa ai ya faɗa da bakinsa ya ce wai ya yi faɗa ya yaƙi shari'ar musulunci, suna jira su ji amsar da za mu ba su yanzu akan wannan. Mutane da yawa sun tutturo mu, to zan ba su amsa ta fuska kusan 14. Fuska ta farko, yanzu da muka ɗauki cewa ba mu yadda da Muslim Muslim ticket ɗin nan ba, wannan yana nuna cewa muna faɗa da addinin musulunci ne? Ko mun fahimci cewa wannan maganan Muslim Muslim ɗin buƙatar wasu ce a ƙarƙashinta? To wannan fahimtar da muka yi wa yanzu Muslim Muslim ticket ɗin nan ba ta gaza fahimtar da shi kuma yi wa shari'a a wancan lokacin ba, tunda wanda suka ɗauko ta 'yan waye, 'yan siyasa ne. Sai ya fahimci cewa a fahimtarsa hakikatan ba addinin ba ne a gabansu, wata buƙata ce a gabansu a ƙarƙashin addinin. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, dalilan da yasa suke tuhumar Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar akan shari'ar musulunci, wanda suka ɗauko ne suka kawo suka ce a yi shi a lokacin da shi yana vice president, shi kuma yana gwamna a Lagos shekara 8. Kuma an ci a tsarin mulkin ƙasar kowace jiha tana da damar ta ƙaddamar da shari'a. A tambaye su, a shekara 8 har ya gama gwamna ya ƙaddamar da shari'a a jihar shi? Dalilin da ya sa shi bai ƙaddamar da shari'a ba, wannan uzurin me yasa ba su yi wannan uzurin ba ga shi waziri? Fuska ta uku, ragowar jihohin da suke na Yarbawa ne lokacin, in ka cire jiha ɗaya, duka jihohi guda biyar cikin guda shida musulmi ne gwamnonin. Menene dalilin da yasa ba su iya ƙaddamar da shari'ar musulunci ba a wannan lokacin? Abu na huɗu, kwanan nan kowa ya gani cikin shekaran nan, a jihar da aka ce an fara ƙaddamar da shari'ar musulunci ita ce jihar Zamfara. Da rana tsaka a tashar mota, da mace da namiji suka yi sa'insa, ta ce ta fi shi iskanci, ya ce ya fi ta. Aka ce a zo a gwada, ta tuɓe kayanta, ya kwanta ya yi zina da ita, mutane na kallo a tashar mota. Kuma ya taɓa aure, ta taɓa me? Kun sani cewa idan mutum ya yi aure a musulunci ya yi zina, mace ta yi aure a musulunci ta yi zina, mai hukuncin su? Ku je ku bincika wace kotu aka kai a jihar da aka ce ana shari'a aka zartar musu da wannan hukuncin. Sannan malaman da suka zo suka raba bayan shari'a yanzu da ita suke so sai sun kai waziri ƙasa, su faɗa mana wane bi suka yi daga bayan su ga an tabbatar ma da mutane wancan shari'ar. Abu na biyar, an zagi annabi a Sakkwato. Kun sani Sakkwato ba ta ƙaddamar da shari'ar musulunci ba? Da aka zagi annabi a Sakkwato, kun san hukuncin ai wanda ya zagi annabi ku a musulunci? Idan ana shari'ar musulunci, mai hukuncin wanda ya zagi annabi? Ku je ku nemo inda aka kamo wanda yawa annabi haka aka hukunta shi. Abu na shida, bayan an zagi annabi a Sakkwato, an zagi annabi a Kano, ba ma sau ɗaya ba. Haka ne? A ƙarƙashin wannan, da aka zagi annabi a Kano, wata shari'ar ma, abu na shida, Wanda aka yi hukuncin da aka yi appeal nan garin Kaduna aka ɗauko shari'ar aka kawo. Kaduna tana cikin jihohin da aka ƙaddamar da shari'a ko ba ta ciki? Ina maganar shari'ar ta kwana? Eh? Ta sha ruwa ko? Lokacin da aka yi wannan, da aka yi appeal aka zo da shari'ar nan garin, ina cikin wanda na yi zafi na ce shi wannan wanda ya zagi annabi duk inda aka gan shi a mai kaza. Saboda yadda na yi zafi har sai da wasu malamai suka ja hankali na suka ce fatawar da ne tana da hatsari in janye, don wasu za su iya shiga riga ta su je su yi ɓanna. Na zo na ce na janye wannan fatawar da ne a lokacin akwai kafofin yaɗa labarai da suke sa karatu na sai da suka daina saboda na yi zafi, saboda abu ya shafi annabi. Malaman da suke wannan maganan a lokacin suna ina ne? Suna nan. Abu na bakwai, yanzu ga Abdul Jabbar nan ya zagi annabi, haka ne? An kai shi kotu ana shari'a. Jihar Kano kuma tana cikin jihohin da aka kaddamar da shari'ar musulunci, haka ne? Yanzu an sa ranar da za a zartar masa da hukunci. To yanzu za mu jira, za mu ga wani hukunci za a mai. Idan na kisa ne, ku jira ku gani gwamnan jihar zai sa hannu a kashe shi ko zai yi appeal. Ku jira ku gani. Abu na ainihin wato takwas, akwai Mubarak Bala. A nan garin ake shari'a shi, shine shugaban na cewa ma kwata-kwata ba su ma yadda da Allah ba. A ina ake shari'arsa? A nan garin Kaduna. Da ake shari'arsa a nan garin Kaduna, ai Kadunan an ci an kaddamar da shari'ar musulunci. Waye ya zartan masa da hukuncin musulunci a nan? Sannan wani hukunci ke jagoranta shari'ar da yake? Wanne ne? Kowa ya san wannan. Abu na tara, jihar Lagos ba ta taɓa yin gwamna Kirista ba a gwamnatin soja ko farar hula sai a wannan karan. Wanda kuka ɗauko kuka ce mana addini a daidai lokacin da kuke so ku lizimta mana cewa dole sai mun yi shi saboda addini. A baya kafin ya samu dama, jihohin musulmai ne ke shugabanci. Lokacin da ya samu dama sai ya zamanto mai musulmi ne suka rasa shugabanci a gurin. Ina maganan addini take? Sannan abu na 10, kwanan nan kowa ya sani maganan hijabi da aka yi ta rikicin sawa a Lagos. Wanda fa kuka ce a yi shi dan addini a jihar da yake, jihar da kuma musulmi ne suka fi yawa, amma ba a ma yadda da sa hijabi a jihar ba, a makarantu ba. Sai da aka zo aka yi ta shari'a, aka tafi har Supreme Court. Sannan wanda suka jagoranci shari'a suka yi winning ta fuskar shari'a, aka yadda a bar su su sa hijabi ba. Ina maganar musuluncin yake? Sannan abu na 11, bana a tafsirin da ne a Zamfara an turo man tambayoyi daga Lagos. Ko kun san cewa a Lagos 'yan mata musulmi an turo min fatawa, yarinya sai dai ta aski gashin kanta in budurwa ce, ba a yadda 'yan mata su bar gashin kansu ba a jihar Lagos. Ina maganar musuluncin yake? To ba wanda ya sai ya zo ya amfani da riga ta addini yau dare mu. Ɗaukakka ɗauka cewa yadda nake bincike a littafi, kowace matsala haka nake bin diddiginta, ina bincikenta, ina nemo mata dalili. Abu na 12, an zaɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shekara 8. Da Allah, shari'ar musulunci a Najeriya? Me yasa da bai yi shari'ar musulunci ba shi bai zama abin suka ba, sai Wazirin Adamawa ne zai zama abin suka? Balma hasali ko da aka zo kujerar aikin haji nawa take? Nawa ta koma yanzu? Ko kun zaɓi dama Buhari ne don yanayin da kuke ciki na tsaro a samu sauƙin rayuwa ta yi sauƙi, ko kun zaɓe shi ne don ya muku shari'ar musulunci? To ya aka yi shekara 8 shi da bai shari'ar musulunci ba, ba ku soke shi ba? Sannan abu na 13, a nan gurin sun faɗa sun ce Alhaji Wazirin Adamawa bai yi kowa komai ba, kuma wanda suka bibiye mu mun kawo mun ce yayi kaza yayi kaza. Yanzu wani ɗan son zuciya fa da ya tashi turo min da saƙo da muka faɗi adadin ma'aikatan. Da Allah wanda ya san jami'a in zaka gina ta, In ka gina ta, mafi karanci jami'a ya kamata ka ɗauki ma'aikata mutum nawa? Eh, dubunni ko? To wani da ya tashi turo min sako sai ya ce da jami'ar da aka ce ya gina, da kamfaninsa na ruwa, da wajen yin abinci, da wajen yin kaza, ya ce malam, duk in an tattara, billahi lazi ma'aikatan ba su kai mutum 1000 ba. Ina ji ne ce to kai wannan magana ka akwai son zuciya a ciki. Ba yadda za mutum ya gina jami'a, ya gina wa'annan ma'aikatan, ka ce wai in an tattara wai ma'aikatan gaba ɗaya ba su kai mutum 1000 ba. Na ce ba ka zo ta inda za mu fara magana da kai ba. Sannan magana ta 14, wasu sun ce mana su da kansu, wasu kuma sun faɗa a wasu guraren, wallahi sun leƙa gidan Atiku sun ga ba a samu komai, shi yasa sai suka tafi inda za a gurgura kwakwarai. Wasu sun faɗa mana mu da su, sun je sun leƙo can suna tsammanin za a gurguro wani abu, to sai suka ga ba a samun komai ma, to sai suka ga ina ne za su tafi. Mu kan ma an kira mu ɗin an ce in fa muna buƙatar wani abu ne, to ga fa inda za mu je can mu samu wani abu. Saboda haka abin da ka ga muna yi, su kansu ɗaya ɓangaren sun yadda iya fahimtar mu kenan. Muna kallon maslahar al'ummanmu ne da jama'anmu da yankinmu, masifar da yake ciki. Ba wai dan za a ba mu wani abu, su sun sani. Saboda haka wanda ke neman ya samu wani abu ya yi can. Amma in kana yi ne dan al'ummar ka, to mu mun tsaya nan dan al'ummar mu muke. Wannan masifa da wannan hali da muka shiga ciki, Allah ka sa a samu sauƙin wannan lamari. Wannan mu shine kawai manufar mu. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.